Yarima Ashman, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Yarima Ashman, littafi na biyar. Yayin da littafi na huɗu muka dakata daidai inda an kuwa kafin Yasmin ta fito har ta haɗa mata wasu magunguna da madara. Tana fitowa ta bata, ta ce maza ta shanye, kin ji ata babu musu ta shanye duka. Ammi ta ce to kwanta ke bacci kin ji. Cikin jin daɗi Yasmin ta yi kwanciyar ta kan bed ɗin Ammi mai rumfa na gargajiya irin na sarauta. Babu jimawa bacci ya awon gaba ita dan dama bata samu bacci mai abun nan jiya ba, saboda Yarima ya kasa ya tsare. To a wurin muka dakata ba tare da bata lokaci ba, mu wuce kai tsaye. Yarima ko duk wasu shaidu nashi ya riga da ya haɗa su. Bayan ya gama komai ya kira Umman Yasmin, bayan sun gaisa ya ce mata gobe ne shari'ar da ƙarfe 10. To ta ce haɗe da sanar da shi ai ga Umar nan ma ya dawo jiya da dare dan yana so a yi shari'ar yana nan. Yarima ya ce Umma, in babu damuwa ina so ya zo yanzu ya same ni a ofis ɗina, dama ba mu san juna ba. Cikin jin daɗi Umma ta ce to, suka yi sallama. Yarima bai fi 20 minutes da yin waya da Umma ba ya Umar ya yi knocking. Yarima ya ce yes, nan ya Umar ya shiga da sallama. Cikin sakin fuska Yarima ya tarbe sa, kallo ɗaya ya masa ya gane shi jinin Yasmin ne. Bayan ya Umar ya yi wa Yarima jaje, nan ya sake masa godiya akan kokarinsa a kansu. Murmushi Yarima ya ce babu komai, yi wa kai ne. A hankali ya Umar ya ce ina Yasmin sarkin shugaba, na san kana fama da ita da rigimarta. Yar dariya Yarima ya ce oh baby, ashe ko dai a gida ba Umma kaɗai take wa rigima ba har da kai. Murmushi ya Umar ya yi a zuciyarsa ya ce shi ma baby yake ce mata kenan. Nan ya hau ba su labarin Yasmin da yadda ya shagwaba. A hankali Yarima ya ce ashe kai ne ka shagwabatar da ita kenan. Murmushi ya Umar ya ce ba ko a'a. Yarima ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce ya Umar, mu je mu yi sallah ko sai mu tafi gida ku gaisa da Yasmin, dan in ta ji ka zo har ofis ɗina baka je gunta ba sai ta yi kuka. Nan suka miƙe sai firarsu suke kamar dama sun san juna, babu wani ji da kai ko isa da Yarima ya nuna wa Umar. Shi kanshi ya Umar ɗin ya ji daɗi sosai kuma yana mamakin wai yau shine yau zai shiga gidan sarki. Ɓangaren Yasmin kuwa ba ta fargaba sai ƙarfe 1 da mintuna. Bata farga ba sai bata farka daga bacci ba sai ƙarfe 1 da 'yan mintuna. Wasu sai ta ji jikinta ga tafiyar ta yayi daidai domin ta koma normal. Fat ɗinsu ta wuce ta yi sallah, ta gyara fat ɗin Yarima, sannan ta yi wanka haɗe da yin wata fitinanniyar kwalliya, ta saka pink lace riga da siket yayi masifar karɓarta. A waiting parlour ta zauna tana jiran Yarima ya dawo su yi lunch, dan jiya ne suka fara cin abinci tare sai yau da suka yi break. Ji ta yi in ba tare da shi ba ba za ta iya cin abinci ba. Sallamar su Maryam da Salim ce ta katse mata tunani. Zaunawa suka yi suna fira abinsu suna dariya. Sallamar Yarima Yasmin ta ji, juyowa ta yi ta ga ya buɗe mata hannuwansa, da gudu ta je ta faɗa jikinsa suna dariya ita da shi. Sama ya ɗaga ta yana juyi da ita. Ba ta yi aune ba ta ji muryar ya Umar ɗinta yana o ni ya Ashman. A gaba ake soyayyar? Da sauri ta kalli gefen. Ido huɗu suka yi da ya Umar. Ihun murna ta sake haɗe da cewa Yarima ya yaushe sauke ni. Da gudu ta faɗa jikin ya Umar tana murna. Maryam kuwa su man zaune ta yi ganin wannan kyakkyawan santalelen saurayi. Masha Allah take cewa a zuciyarta, dama wannan ne ya Umar ɗin da Yasmin ke yawan faɗi. Ai ba ta yi zaton ya waye haka ba. Muryar Yarima ta ji ya ce ke baki iya gaida mutane ba ne. Kallon gefen da ya Umar yake ta yi cikin class ta ce ina wuni. Shi ko ya Umar lumshe ido ya jin sweet voice ɗinta ya ce lafiya a taƙaice, dan kallo ɗaya ya yi mata ya ji ta tafi da imaninsa. Lallai kam. A hankali Maryam ta tashi ta bar falon, shi ma Salim tashi yayi bayan sun gaisa da ya Umar. Yasmin kuwa cikin jin daɗi ta shiga gaban ya Umar da kayan motsa baki ta cika mishi su, sannan ta zauna gefen Yarima tana tambayar sa ya ummanta take, ya ce lafiya take. Ko da Yarima ya ga ya Umar ya ki cin komai, kama hannun Yasmin ya ce baby mu je mu yi lunch, kin ga ya Umar ɗin nan ma bakunta yake a gidanki ko? Cikin shugaba ta bisa haɗe da cewa Allah ne ma zan rama in naje gidansa. Shi dai Umar murmushi yayi yana ganin bala'in dacewar kanwar tasa da Yarima, a zuciyarsa ce oh baby, lokacin da za a auren Ta dinga yin koke-koke, amma ji yadda suke zuba love. Yarima ne ya katse sa da cewa su je su ci abinci. Haka kuwa aka yi, bi Yasmin ta yi serving ɗinsu, ita da Yarima a plate ɗaya, shi kuma feeding ɗinta. Shi dai ya Umar cikin cin abinci kawai yake, yana sha'awar su. Wani gefen zuciyarsa yana tunanin yarinyar da suka gaisa wace ce ita a gidan. Motsi kaɗan Yasmin ta yi, Yarima ya ce, "Menene? Me kike so?" Ita kuwa sai ta barbace ta kama masa shagwaba. Ya Umar ya riga su tashi, kan kujera ya koma ya zauna. Yasmin kuwa sai shagwaba take zubawa. Wai babu inda za su sai gobe, ita ba zai bar ta yi tafiyarsa ba. Lallaɓa ta yi har suka ida cin abinci, sannan Yarima ya ja ya Umar ya kai sa ya gaishe da Ammi, wadda ba ƙaramin daɗi Ammi ta ji ba. Sannan ya dawo suka yi sallama da su Yasmin akan sai sun haɗu gobe a kotu. Yasmin kuwa da ƙyar ta sake ta saki ya Umar, ganin kallon da Yarima ya mata tukun ya tafi. Yarima ya dawo daga yi masa rakiya, bedroom ɗin ta ya nufa, gaban mirror ya same ta sai tana latsa waya. Rungume ta yi ta baya, cikin tsiwa ta ture shi haɗe da cewa, "Ni mai ruwana da kai? Shine ka ƙi bari na raka ya Umar har gate ko?" Hancin ta ya ja ce, "Eh, amma ai kin san barorin gidan nan gun ko suna nan a wurin, kuma ko alƙyabba babu a jikinki, sai kawai ki bi shi." Dukansa ta yi a ƙirji. Riƙe mata hannu ya ce, "La la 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 la, ni aiko ni ma sai na rama." Ai kuwa arcewa ta yi, ya rufa mata baya. Zagaye bedroom ɗinta suka yi ta yi. Daga bisani Yasmin ta gaji da kanta, kan bed ta baje, biyo ta yi kan ƙirjinsa ta kwanta tana mai da numfarfashi. Cikin shagwaba ta ce, "Yaya, na gaji, tashi ka goya ni." Murmushi ya in birgima ta yi masa a jikinsa da koke-koke. Gaba ɗaya ta sakar ma Yarima kasala. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Baby, baby na rigimammiya da gani na koma ofis, kin ga lokacin tafiya yayi." Turo baki ta ce, "An ƙidin." Dan bakin ya kalla, ya sha lipstick, ya ce, "Kin yi kyau, ni dai ki ni kika yi wa wannan kwalliyar ko?" Murmushi ta yi haɗe da shigewa jikinsa ta ce, "Eh, amma ni fa babu inda zaka." Bakin su ya haɗe guɗiya yana mata wani irin kiss kamar zai cinye bakin nata. A mamakinsa sai ya ji ta lallaɓe kansa tana shafawa. Da sauri ya dawo saman ta haɗe da zuge mata ziɗin gaban rigarta. A take na shanunta suka bayyana, kasancewar babu bire a jikinta. Babu ɓata lokaci ya cafke su yana tsotsa, sai mai da numfarfashi yake yi, shan su yake ba kakkautawa. Tun Yasmin tana jurewa har ta fara masa kuka saboda yadda yake musu tsotsa na fitar hankali, sai zugi suke mata ta kai kai. Da ƙyar ya sake, duk sun zama jajir saboda yana ɗan jijjin su, kuma bai kamata a ce yana jan su ba. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Please baby, ki tsaya mana, ai muna tare, babu inda zan je ko?" Cikin son faranta masa rai ta ce, "To." Jiki a sanye, don ta san in dai Yarima ne ba gajiya yake ba. Kayanta ya raba ta da su haɗe da rufe su suka lula wata duniyar. Sai dai bata ji wannan zafin irin na jiya ba, sai dai gajiya da yayi. Sai da aka kira la'asar tukunna Yarima ya sahirta mata, domin aiki kawai yake ba kakkauta. Suka je suka yi wanka suka yi sallah. Rigima ta saka masa ya goya ta, babu bata lokaci ko ya tsaya ta ɗale bayan ya hau zagaye falon da ita. Maryam ce ta yi sallama, tana ganin su da sauri ta juya. Yasmin ta yi saurin dakatar da ita. Shi ko Yarima tsaki yayi a ganin sa ta katse musu jin daɗi. Zillo Yasmin ta yi ya sauke ta. Sauke tan yayi fuska a ɗaure ya bar falon. Duk kuma sai ta ji babu daɗi, ta san haushi ya ji, tunawa ta yi da inda da ne ta isa ma ya kula ta, amma yanzu sun shirya shine take masa haka. Kallon Maryam ta ce, "Kin ga yayanku yayi fushi, bara na je na rarrashe shi." Murmushi Maryam ta ce, "Wallahi anti, ni a zatona ya fita, shi yasa ma kika ga na zo, ni ma na tafi, a je a sha lafiya." Fita ta yi, Yasmin ta nufi falonsa. Yarima kuwa kwanciya ya yi cikin jin haushin rashin damuwarta. Yasmin bata nuna masa matsayinsa na mijinta ba. Tsaki a fili ya ce, "Zan yi wa Ammi magana, gaskiya mu koma gidanmu, mu bar gidan nan, gaskiya ina takura." Turo ƙofar da Yasmin ta yi ya saka shi shiru. Jikinsa ta fada ta saki kukan shagwaba. A kasalance ce, "Menene?" Dan baya son ganin kukanta ko kaɗan. Da hannu ta nuna sa ta ce, "Ba kai ba ne kai fushi kai tafiyar ka bar ni?" Fuska babu walwala ya ce, "Me kike so ne miki, Yasmin? Kwata kwata na lura ba ki damu da ni ba, ba kya shiga sabgata. Tun da gashi muna tare, ganin Maryam kin share ni. Ka tsaya." Ai katse shi ta yi da cewa, "Yaya, ba fa haka ba ne, na ga ta Ta gamu haka babu daɗi, shine na tsaida ta. Amma ka yi haƙuri, na bari kaji, ta faɗa cikin shagwaɓa da bashi haƙuri. Matse ta yi a jikin sa da raɗa mata, Allah ya sa yau da daddare mu sami rabon bebe. Ware ido Yasmin ta yi ta ce, in yaya, bayan yanzu ma ni fa yarinya ce kuma haihuwa da wahala aka ce. Haɗere ya ce, wato ba ke son haɗa jini da ni ko me kike nufi? A hankali ta ce, a'a, ba nufi na kenan ba, ina nufi da wuya haihuwar. Murya ƙasa ƙasa ya ce, babu wahala kin ji, ai ke kina ma bacci zaki haihu. Dariya ya bata sosai. Ta dara da iya darawa. To a hankali ta ce, yaya, gobe ne shari'ar? Ya ce eh. Shiru ta yi haɗe da yin lub a jikinsa. Can ta ce, amma ni ma zan dan zaro ido ya ce, tab, babu inda zaki. Ihun da ta yi ne ya saka shi yin shiru. Ƙoƙarin barin jikinsa take, shi kuma ya suke ta. Bai aune ba ya ga tana kuka da hawaye. Ai tuni yari mai ruɗe. Share mata hawayen ya hau ya haɗe da cewa, shikenan, na yadda zaki je, please ki daina kukan kin ji, ba na son ganin kina kuka, please, ya isa haka. Shiru ta yi tana jin daɗin yadda ya damu da ita sosai. Haka Yarima ya ta yi ta ƙoƙarin ganin Yasmin ta yi dariya. Ai ko sai da ta dara sannan ya daina rarrashi. Ba su bar gun ba sai da aka kira magariba, kamar kar su rabu ya wuce mazi, ita kuma ta yi sallar ta a gida. Yarima bai dawo ba sai bayan isha'i ya samu Yasmin daga ita sai boil ai tawul kan bed ya zauna ta ɗale kan cinyarsa, wai ya taso ya mata wanka. Murmushi yayi ya ja hancin ta ce, zan yi aiki a laptop, ki bari sai an jima sai mu yi tare kin ji, ya faɗa haɗe da miƙa mata ledar da ya shigo mata da ita. Karɓa ta yi ta bar jikinsa bata ce komai ba. Ai tuni ya rufe ya ajiye laptop ɗin, ya yi saurin riƙe ta, sai fisge-fisge take ya cika ta tunda aikinsa ya fita muhimmanci. Gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali don gaba ɗaya ɗakin kukan rigima da take yi duka ɗakin ɗauka yake yi. Barin ma yadda jikinta ke jujjuyawa babu komai a jiki. Yarima bawan Allah sai rarrashinta yake dan ya san in ta tafi rufe masa ƙofa za ta yi. Da ƙyar ta haƙura ya je suka yi wanka tare. Bayan sun shirya suka yi ci nama gasasshe. Rigima ta saka sai ya yi mata tausa. Babu yadda ya iya ya yi mata har ta yi bacci tukunna sannan ya fara aikinsa. Bayan ya idar ya musu addu'a suka kwanta bacci. Washe gari tun wuri suka shirya. A haka dai iri ɗaya ma yau suna yin breakfast part ɗin Ammi suka je suka gaishe ta. Ta yi musu addu'a ta saka musu albarka suka fita don sun sanar da ita tare za su je gun shari'ar. Bayan direba ya yi fakin, Yarima da Yasmin da ke baya suka fito, yana riƙe da hannunta. Gaban kotun kuwa Umma ce, ya Umar, Inna Atika da Hasu, maƙociyar Umma. Cikin sakin fuska Yarima ya gaishe su. Yasmin ta faɗa jikin ummanta tana shagwabarta. Ko da ta ga Yarima zai shiga ciki da sauri ta ce, yaya. Tsayawa ya ta iso, rungumo shi ta yi suka shiga cikin kotun, yayin da su ya Umar suka biyo su a baya. Kan kujera da Yarima zai zauna ya aje Yasmin haɗe da shiga wani ɗaki ya sako rigarsa ta lauyoyi. Masha Allah kawai Yasmin ke cewa don yau ne farkon ganinta da shi da rigar a jikinsa. Hannunta ya kama sai kallon su ake cike da sha'awarsu. Gun da ya Umar yake zaune ya zaunar da ita inda zai riƙa hango ta kenan. A hankali ya ce, Umar, ga ajiyata, ko kuda kada ya taɓa mun ita, ni da kai ne ko bebi na? Yasmin ta ce, eh yayana. Kawo kunnen ka kaji. Dan dukowa yayi ta yi masa addu'a, murmushi yayi ya tafi. Shi dai ya Umar kamar wani sakare haka yayi yana ta kallon su da jama'ar gun. Ita dai Umma kunya abun ma yake bata, duk da ƙasan zuciyarta ta ji daɗin yadda Yarima yake nuna ƙaunarsa da kulawarsa akan Yasmin ko a gaban wa. Tashi aka sanar da alƙali ya shigo. Bayan an zauna aka shiga da Kawu Bala da Alhaji Jamilu, ɗaure suke cikin sarƙoƙi, sun yi baƙi sun rame gunin tausayi. Kawunansu a haɗe sun dukar da kawuna suna jin kunyar jama'a saboda kunyar jama'a da suka taru ga iyalansu. Bashi da ke cikin kotu wanda yanzu ya dawo Bashir ɗinsa dan duniya ta koya masa hankali, ya fashe da kuka ganin halin da mahaifin nasa yake ciki. Shi ma Alhaji Jamilu iyalansa na kotu. Mai gabatar da ƙara ya gabatar da ƙaran farko, wato ta Kawu Bala da Malam Mariya Bayan alkali ya yi ɗan rubuce-rubuce, ya kalli Kawu Bala ya ce, "Ya sunanka?" Babu gardama ya gabatar da kansa. Alkali ya ce, "Malama Mariya na zargin ka da kashe mata miji, kuma ƙani ƙani ne a wurinka. Shin haka ne ko ba gaskiya ba ne?" Cikin inda inda haɗe da faɗuwar gaba Bala ya ce, "A'a, sharri ta mun, dama ta ce sai ta mun sharri." Alƙali ya ce, "Ya isa, ya isa ka. Ko kana da shaidar da za ka ba da akan baka aikata abin da ake zargin ka ba?" Ya mai shari'a, bani da ita. Ya rubuce rubuce ya ɗago haɗe da cewa, "A ɓangaren lauyoyi, ko akwai tambayoyin da za ku yi wa Bala?" Barista Ashman ne ya tashi cikin girmamawa ya ce, "Eh, ya mai girma mai shari'a." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama, barista." Yarima ya gyaran murya ya kalli Bala ya ce, "Ina so ka yi wa kotu bayani akan daren ranar da ƙanin ka ya mutu, wacce sa'in sa kuka yi da shi?" Cikin rashin gaskiya Kawu Bala ya ce, "Ni babu wani sa'in sa da muka yi da shi." Murmushi Yarima ya ce, "A daren da zai mutu an tabbatar ka zo gidan kuma ka yi masa wasu maganganu marasa daɗi. Shin ko za ka gaya wa kotu wani maganganu ne ka gaya masa ƙaninka?" A fusace Kawu Bala ya ce, "Ni babu wasu magana da na gaya masa, kawai dai an sanar da ni mutuwarsa." Yarima ya ce, "A shari'ar da aka yi a baya kotu ta hane ka da zuwa gidan Mariya, me yasa ka je?" Zarar ido Kawu Bala ya ce, "Ni ban je ba." Yarima ya ce, "Ka je gidan mana." Objection, ya mai shari'a. Barista Saminu ya katse Yarima haɗe da cewa, ya kamata lauyan mai ƙara ya san irin tambayoyin da zai wa wanda ake tuhuma. Zarginsa ake yi, ya mai shari'a, babu tabbas akan yayi ko bai yi ba. Sai tursasa sai yake ya amsa laifin da bai yi ba, tunda ya ce bai je ba, ina ga bai zama dole ya amsa abin da bai yi ba. Alƙali ya ce, "A kiyaye, barista." Wani mugun kallo barista Saminu ya yi wa Yarima haɗe da zama. Yarima ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama ne yi magana da Mariya." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Nan Umma ta fito ta gabatar da kanta. Yarima ya buƙaci ta yi bayanin akan abin da ya faru a daren da marigayi ya rasu da abin da ta ji yana faɗi kafin ya rasu. Duka Umma ta zayyane musu. Ai tuni Kawu Bala ya fara gumi yana zara ido. Barista Saminu ya miƙe haɗe da neman yardan alƙali zai yi wa Mariya tambayoyi. Kafe ta yi da ido ya ce, "Me yasa kike zargin Bala akan shi ya kashe miki miji?" Umma ta ce, "Alamomi ne suka nuna hakan." Ya ce, "Wani irin alamomi, ko zan iya sanin su?" Yarima ya ce, "Objection, my lords. Bai zama dole lauyan wanda ake tuhuma ba ya san alamomin da yasa ake zargin sa." Alƙali ya ce ƙorafi bai karɓu ba, dole ya amsa wannan tambayar. Wani killer smile barista Saminu ya yi wa Yarima. Umma ta ce, "Sadda ya mutu mun so a yi bincike akan su waye suka kashe shi, sai ya hana, sannan ya ƙwace mana duka abin da marigayi ya bari." Barista Saminu ya duka haɗe da cewa, "Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai daraja da adalci ta yi watsi da yawo da hankali da Mariya ke yi da ita, don ba ta da shaidar da za ta gabatar wa kotu cewar Bala ne ya kashe mijinta. Kawai dai tana so ta yi wa bawan Allah shar." Alƙali ya kalli Yarima ya ce, "Barista, ko kana da shaidun da za ka gabatar akan lallai Bala ne ya kashe mijin Mariya?" Yarima ya murmushi a zuciyarsa ya ce, "An zo gurin." A hankali ya ce, "Ina da su, ya mai shari'a." Juyawa Yarima ya suka haɗa ido da Yasmin, murmushi ta yi masa haɗe da alamar jinjina. Limshe idonsa ya haɗe da kallon alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta kira Inna Atika da Hasu a gabanta." Ku cikin Kawu Bala ya yi ƙara, wanda duk wani motsi nasa Yarima na lura da su. Bayan su Inna Atika sun fito, aka saka su rantsuwa da Alkur'ani za su faɗi gaskiya. Sannan Yarima ya kalli Atika ya ce, "Ranar Talata misalin ƙarfe 4:30 kina ina?" Ta ce, "Ina gidan Mariya." Ya ce, "Me ya faru da wannan lokacin?" Nan ta sanar da kotu zuwan Bala da surutan da ya yi da ihun da suka yi masa. Ita ma Hasu haka ta faɗa kamar yadda Atika ta faɗa. Sannan alƙali ya ce su je su zauna. Yarima ya fito da na'urarsa da rikodin ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, ga shaidar da ta gabata." Nan alƙali ya saka aka karɓo aka kunna. Tsit kotu ta yi ana sauraron komai. Kawu Bala kuwa kamar ya saki kashi idan ya san tashi ta ƙare zai zara ido yake. Ya Umar kuwa shi da Yasmin kuka suka haɗe da tir da halin da Kawu Bala, ashe dama gaske shi ya kashe musu uba. Abin kunya a ce ƙaninka ƙaninka ɗan uwanka kashe. Hayaniya ake ta yi, alkali ya buga guduma aka yi shiru. Yarima ya karɓi na'urarsa ya rusuna haɗe da cewa, "Ya mai girma mai shari'a, da waɗannan hujjoji da shaidu da na gabatar nake so wannan kotu mai daraja da adalci ta yi wa Bala hukunci akan daidai abin da ya aikata. Na gode." Alkali ya kalli barista Saminu ya ce, "Ko kana da abun cewa?"
Ya ce ya a'a, dan kansa ya ɗaure. Dukawa alƙali yana ya rubuce rubucensa. Alhaji Jamilu kuwa tashi ta cikin shi ta ɗuri ruwa don ya tabbatar tashi ta ƙare. Yarima juya ya ga Yasmin tana hawaye, alama ya mata da ko ta yi shiru ko su ɓata. Gyaran murya alƙali ya kowa ya ba da attention ɗinsa ga alƙali. Ya fara magana kamar haka: bayan ƙorafe-ƙorafe da nazarce-nazarce haɗe da hujjoji da aka samu a bakin lauyoyi, musamman barista Ashman Ismail Khalid, wannan kotu ta yanke wa Bala hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani uban ihu Bala ya atake faɗi sumamme. Security suka yi cike da shi, su ba shi da ƙannansa biyu haɗe da ummansu sai kuka suke. Umma kuwa da su Yasmin hannu suka ɗaya suka yi wa Allah godiya a take. Wani irin kallo mai tare da shauƙi Yasmin ke aika wa Yarimanta. Muryar alƙali suka ji, don haka aka saurara. Bayani yake kamar haka: kotu za ta tafi hutun awa 2, sannan a dawo a ci gaba da shari'ar Alhaji Jamilu Ibrahim. Yana faɗin haka aka miƙe tare da shi gaba ɗaya. Da sauri Yasmin ta tashi ta nufi gun Yarima, babu kunya ta yi hugging ɗinsa tana hawayen farin ciki. Raɗa mata ya a kunne ya ce, "Baby, ba kya jin kunyar Umma? Mu je mota ki huta ko?" Hannunta ya kama suka fito waje. A nan suka samu su Umma cikin jin daɗi. Umma ta yi ma Yarima godiya da saka mishi albarka. Aminanta ma suna taya ta. Shi ma ya Umar ɗin sai godiya yake wa Yarima. Sallama su Umma suka yi da su dan tafiyar su za su yi, ba za su jira shari'ar Alhaji Jamilu ba. Yarima ya saka guard ɗinsa da motar da suka ya ce su miƙa su Umma gida, har Umma ta ce a'a. Umma ganin kamar Yarima bai ji daɗi ba yasa suka shiga. Bayan sun tafi, Yarima ya ja Yasmin suka shiga motar. Shi kuwa ya Umar kan wasu kujeru ya zauna kafin ɗaya da ta ida ya yi sallah don yana son ganin shari'a ta gaba. Wani gefen na zuciyarsa tuna wannan baby girl ɗin da ya gani gidan su Yarima yake, sunan da zuciyarsa ta sawa Maryam kenan, baby girl. Tun da yake bai taɓa soyayya ba, duk da mata da yawa na cewa suna son sa, amma baya kula su, musamman a lokacin da suna fama da talauci da kunci, mata ba sa gabansa. Amma yanzu ganin yarinyar nan duk ta zautar da shi, dan gaskiya kafin ya tafi zai tambayi Yasmin wace ce ita, in babu damuwa ya shigar da kansa. Bangaren su Yasmin kuwa, cikin farin ciki suka zauna gidan baya. Yasmin ta aza kanta gefen kafaɗar Yarima, a hankali ta ce, "My prince, bani da bakin da zan gode maka sai dai in maka addu'a." Yar dariya ya ce, "Baby, babu godiya a tsakaninmu sai dai addu'ar, kuma na san kina mun ko?" Daga kanta ta ce, "Eh, kuma zan ci gaba da yi maka sai har illa masha Allah." Hugging ɗinta yayi sosai haɗe da cafke pink lips ɗinta yana musu sha na fitar hankali, sai mai da numfashi suke. A hankali ya sake ta, jin tana musu mutsu mutsu. Lumshe ido Yasmin ta yi don har wani zogi lips ɗinta ke mata tsabagen tsotsa da ta. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baby na, me kike so ki ci?" Ya faɗa yayin da yake shafa cikinta. Luf ta yi a jikinsa, a hankali ta ce, "Yaya, sai mun je gida." Murmushi yayi ya raɗa mata, "Kin san dai a matse nake dan ban gaji da ke ba. Muna komawa gida ina son in baki ajiyar baby, kin ji ko?" Ya faɗa kalar tausayi ya koma, dan Yarima akwai shi da san yara. Dan turo baki gaba ta ce, "Yaya, ni fa ba yanzu ba." A ran sai ce, Allah dai ya bamu." A fili kuwa sai ya ce, "Baby, na gane ba kya son haɗa zuriya da ni da sauri." Ta ɗaga kanta cikin shagwaba ta ce, "Yaya, ina so wallahi." Katse ta yayi ya ce, "To yau zan baki ajiyar baby." Murmushi ta ce, "To Allah ya sa." Cikin jin daɗi haɗe da matse ta jikinsa ya ce, "Amin." Firarsu suke suna soyewa a hankali kwance har lokacin azahar yayi. Fitowa Yarima yana riƙe da hannunta don ta saka rigima ita ba zai barta ba. Gum da zai yi alwala Yarima ta duka ta cire ma masa takalminsa don yi alwalar. Sai wani kilasmar yake sakar mata, yana jin wani yanayi tare da shi. Ko da ta cire masa, ta kama hannunsa ta cire masa agogo, sannan ya fara alwala tana tsare da abunta. Har ya gama, cikin wasa ya dan watsa mata ruwa a fuska. Cikin kukan shagwaba ta ce sai ta rama in sun je gida, don gun da jama'a ana kuma kallon su. Masjid ya nufa, ita kuwa ta shiga bayin da ke gun, a can ta yi alwala ta je masallaci ta yi ta da sallah. Tana fitowa ta ga Yarima da ya Umar su ma sun fito suna magana.
Gun Yarima Yasmin ta nufa haɗe da riƙe hannunta cikin jan hankali ta ce, "Yaya na, me ke me ka roƙa mana?" Murmushi ya ce, "Sirri na zan gaya miki, kin ga yanzu ga Umar, bana son ya je mu ko?" Dariya ta yi ta ce, "Eh fa, ni ma bana so ya ji." Ya Umar ya yi yar dariya ya ce, "Oh baby, ni ko? Wato kin samu yaya Ashman shine kika manta da ni ko?" Gwalo Yasmin ta yi masa ta ce, "Eh." Kofa ya ce, "Ai ni ma dai ina da budurwata, na kusa bin layin ku." Yarima ya ce, "Amma na ji daɗi, ai gara kai auren, bana son kullum kana zuwa kana cinyewa umma na girki." Dariya suka saka baki ɗaya. Gab da za su shiga kotun Yasmin ta ce, "Amma na ji daɗi, zan zo na ga wannan antin tawa." Murmushi ya Umar ya ce, "Kin santa? Ai kin santa." Kafin Yasmin ta yi magana sun shiga ciki, duk da ga jama'a nan na zazzaune. Alƙali ne ya shigo aka tashi, bayan ya zauna kowa ya zauna. Na aka fito da Alhaji Jamilu cikin sarƙoƙi. Bayan an gabatar da ƙara, alƙali ya ce, "Lauyoyi, in kun shirya ku fito." Yarima ya tashi don yin magana, muryar Alhaji Jamilu ya ji yana cewa, "A yi mun hukunci, na amsa laifin, tabbas ni ɗan mafiya ne." Tsit kotu ta yi, sai kallonsa ake kamar taɓaɓɓe. Barista Saminu kuwa ya yi mamakin Alhaji Jamilu da ya iya tona wa kansa asiri cikin bainar jama'a. Hayaniya kotun ta ƙaure da ita, alƙali ya buga guduma aka nutsu, sannan ya fara magana kamar haka. Ba mu fara shari'ar nan ba dama sai da muka yi bincike mun san komai. Muna so ne ya amsa laifinsa kowa ya sani tukun a yi masa hukunci. To tun da ya amsa laifinsa, wannan kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. Nan jami'an tsaro suka yi ciki da Alhaji Jamilu yana kukan da na sani. 'Yan jarida kuwa sun ma sun yi ca, ko kula su ba a yi ba. Yasmin ɗinsa kawai yake ƙoƙarin ruƙewa. Wata 'yar jarida ce ta yi saurin shan gaban Yarima za ta yi masa magana, wani mugun kallo Yasmin ta watsa mata cikin jin haushinta haɗe da isa. Yasmin ta ce, "My prince, ba na buƙatar ka saurari kowane ɗan jarida." A hankali Yarima ya ce, "To my princess, mu je gida ko?" Kama hannunta ta yi suka fice daga kotun. 'Yar jarida da suka da sauran mutane da ke son magana da Yarima jiki ba ƙwari suka bi baya tunda princess ɗinsa ta hana. A parking space kuwa za su shiga motar ya Umar ya zo suka yi sallama, ya ce musu gobe zai wuce amma an jima zai kira Yasmin nan ya tafi. Lokacin da Barista Saminu ya fito, kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin baƙin ciki. Murmushi Yarima ya ja hannun Yasmin suka shige mota haɗe da barin gurin suka nufi gida. Bayan sun isa faɗin Amin suka je don kai ma labarin shari'ar, suka samu ta ma gama kallo tab. Don dama su a tunaninsu bata kalla ba, a sai ma ta ma gama kallo gaba ɗaya. Cikin murna sosai da farin ciki nan suka wuce fat ɗinsu. A dining area straight suka wuce, Yasmin ta yi zaune a tsakiyar cinyar Yarima, ta yi serving ɗinsu suka fara eating. Sai shagwaba Yasmin ke masa har suka gama. Kiran sallar la'asar aka yi, Yarima ya tafi masjid, ita kuma ta yi tata gida. Yana idarwa gun shakatawar Yarima ta nufa, ta shige a swimming pool tana wanka haɗe da wasa da ruwa. Shi ko Yarima bayan ya dawo neman ta yayi ta yi bai ganta ba, duk ya ruɗe, sai ga ƙofar gun shakatawar a buɗe, da sauri ya nufi can. A lokacin kuma Yasmin ta fito jikinta a jike, duk kayan sun lafe a jikinta. A take ya ji wata sabuwar sha'awarta, da sauri ya nufe ta ya rungume ta suna murmushi. Ta ya ɗauke ta suka koma bedroom ɗinsa. A kan bed ya aza ta haɗe da cire mata jikakkun kayanta, ya rage daga ita sai inner waist. A hankali ya ce, "Baby, baby na, bacci za mu yi ko?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba fa, ba fa son." Kan bed ɗin ya haye haɗe da janyo ta jikinsa ya ce, "My princess, ba fa wancan bacci nake nufi ba." Sajen da ke fuskarsa ta ja da ƙarfi har ya yi ƙara. Dariya Yasmin ya bata, aiko sai darawa take, shi kuwa ya shagala da kallonta. Bai aune ba ya ji tana masa jakulkuli, tuni ya fara dariya shi ma. A hankali ta ce, "Yaya, ina da fa lectures yau." Murmushi ya ce, "Ni dai lecture ɗin da lecture ɗina da lecture ɗin wanne ya fi muhimmanci?" Ta ce, "Kai mana." Raɗa ya yi mata a kunne ya ce, "Wai baby, me yasa ba kya mun abun da nake miki? Kullum ni ke kiɗana da rawata." A hankali ta ce, "Yaya, ni fa kunya nake ji." Cafke bakinta ya haɗe da tura mata harshensa, ta cafke tana tsotsa. Daga bisani salon ya canza, wanda a yanzu har Yasmin ta fara sabawa da fitinar Yarima, duk da wani lokaci daurewa kawai take amma ba daɗi take ji ba. Yarima bai ƙyale Yasmin ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba tukun, sannan suka yi wanka haɗe da sallah. Bayan an yi isha'i suka kwanta a gaje, ko fat ɗin Ami ba su je ba a daren.
Bayan sati ɗaya ya kama Saturday, Yasmin ce tsaye a kan sif ɗin kayan Yarima tana haɗa musu da masu datti don ta wanke. Yarima da ke tsaye yana kallon ta wanda bata ma san da shi ba. Tana ɗagowa don ta ɗauki kayan, idanun ta tsab cikin nasa. Kafe ta yi da shi a ɗinsa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Shine ka shigo ban sani ba, sai ka tsorata ne ko?" Matso ta yayi haɗe da karɓe kayan ya ce, "Ki bari kin ji baby, sarkin gida zai wanke su." Janye jikinta ta yi daga nasa, fuska babu walwala ta ce, "Ka manta aiki na ne, ni ba baiwar ka ce, kai dai Salmar ka." Runtse ido Yarima ya jin sunan Salma, don ko sunanta ya tsane ji balle ita. A hankali ya ce, "Please Yasmin, ki fahimce ni, ko a baya ban san ke bace, ki ɗauki abun a matsayin haka Allah ya tsara. Sannan kada ki sake kiran Salma a gabana don na tsane ta, ko da ma can ni ba san ta nake ba." Ya tsani fuska Yasmin ta yi, duk da har cikin zuciyarta ta ji daɗin kalamansa, amma da yake tana son nema ma kanta daraja, sai ta ce, "Namiji kenan. Ashe ka tsane ta, ita mai Salmar taka da kake ikirarin zan zama baiwarta. Dole ka ce haka tun da kana amfanuwa da ni. Ai na san dama tuni ka tsane ni, jikina kawai kake so." Tsawace ce, "What? Me kike nufi Yasmin? Ni kike gaya wa haka?" A fusace ce, "Eh, kuma kaya ni zan wanke tunda ni baiwarka ce. Na faɗa," haɗe da sakin kukan ƙirsa. Gaba ɗaya ta ɗaga wa Yarima hankali, ƙoƙarin riƙe ta yake yi ta ƙi yarda. Kayan ya ɗauke ya fita da su, ita kuma da gudu ta nufi faɗinta tana kukan jin haushin sun yi faɗa. Wani gefen kuma daɗi take ji na ya ce ya tsani Salma, dama can ba son ta yake ba, amma ta rasa me yasa take jin daɗin hakan. To, ya kamata mu koma Jordan don jin halin da suke ciki, duk da dai ni gaba ɗaya na kasance bana jin wani daɗi sosai. Salma ta ce, "Tsaya." Salma ce tsaye ta sha shirinta cikin ƙananuwan kaya waɗanda suka fito mata da surar jikinta, sai haɗa kayanta take murna fal aranta za ta koma gida Najeriya yau ta ga mominta da daɗin nata. Wani gefen na zuciyarta kuwa ta ƙudurta tana sauka Najeriya za ta fara bincike akan Yarima, don sai ta ga bayan wacce yake ikirarin ya aura, duk da ta san tana son Yarima ne don kuɗinsa, kyau, sarauta, ajinsa, miskilancinsa, uwa uba kuma isa da hadara, don baya ɗaukar raini ga wata ba ta gabansa, shi yasa take son aurensa don ta yi tinƙaho da shi a cikin ƙawayenta. To wannan kenan. Da wannan tunanin ta ida haɗe kayanta don ta gama karatunta. Fitowa ta yi suna ta sallama da abokan watsewarta. Iyafo ta wuce, babu ɓata lokaci jirgin su ya tashi zuwa gida Najeriya. Bangaren Yasmin kuwa, Yarima kamar ya kuka, ko abinci bawan Allah ya kasa ci, ganin Yasmin ta bashi tsoro. Ko da ya zo kofanta ya yi nokin ya fi a ƙirga, amma ta share shi, sai fat ɗin Ammi yake sintirin zuwa, kasancewar yau weekend babu ofis. Ita kanta Ammi ta fahimci kamar yana da damuwa, ta tambaye sa ya ce a'a. Ta ce, "Ina Yasmin da duk yau da ta shigo da safe gaishe shi bata sake zuwa ba? Lafiya?" A hankali ya ce bacci take, ba dan ta yarda ba ta ce to. Yasmin ma a ɓangaren ta hakan take, ta san tabbas son Yarima take, sai dai ta yi alkawarin ba za ta taɓa faɗa masa ba in ba shi ya furta mata ba, kuma ko shi ɗin ma sai ta ja masa aji, don bata mance lokacin da ya ce ya fi ƙarfin ya sota, ba zai taɓa son ta ba har abada. Don sai da suka yi faɗan nan ta gane ta gama zurmawa a son sa, don ko abinci ta kasa ci gaba ɗaya, a cikin damuwa take ji take kamar ta je ta bashi haƙuri, amma girman kanta ya hana ta. Da dare kuwa kowannensu ya ji jiki, don tun bayan dawowar Yarima ba su taɓa rabo gun kwana ba sai yau, musamman Yasmin don ta saba a kirjinsa take bacci. A wahalce bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su. Washe gari bayan Yasmin ta shirya, fat ɗin Ammi ta je ta gaida ta. Bata jima ba ta fito, a daidai waiting parlour na fat ɗinsu suka haɗu da Yarima. Ya sha wasu ƙananan kaya, ya yi masifar kyau, sai dai fuskar nan babu walwala. So, washe gari bayan Yasmin ta shirya, fat ɗin Ammi ta je ta gaida ta. Bata jima ba ta fito, a daidai waiting parlour na fat ɗinsu suka haɗu da Yarima. Ya sha wankan ƙananun kaya, ya yi masifar kyau, sai dai fuskar nan babu walwala. A hankali ya ce, "Yasmin." Sak ta tsaya, muryar kala tausayi ya ce, "Kina ganin hakan daidai ne matsayina na mijinki, ki watsar da ni ki bar ni ina watan gareriya?"
Na ci ban ci ba, ba da damuwa. Yanzu da ban tsaida ki ba tafiya zaki? Juyowa ta tana hawaye ta faɗa jikinsa. A tare suka saki ajiyar zuciya, matse ta yi a jikinsa kamar zai a ƙwace masa ita. A hankali ta ce, "Yaya na, ka yi haƙuri kaji, na daina, ba zan koma ba." Shafa kanta ya ce, "Haba baby na, ba na iya yin fushi da ke. Yanzu inda na yi fushi da ke ya zan yi? Kwana ɗayan nan ma a daddafe na yi shi." Goge hawayenta ta yi ta ce, "Ni ma haka," cikin wani yanayi ya ce, "Ai yanzu mun daina faɗa ko?" Daga kanta ta yi alamar eh. Ji yake kamar ya ce mata "I love you", amma girman kansa ya hana. Jan ta yi suka je suka yi breakfast a tare. Bayan sun idare ce, "Baby na, mu je na kai ki ki shopping ko?" Tsallen murna ta yi kamar ba za ta mutu ba, ta ce, "To yaya, mu je, amma mu canza kaya kafin mu tafi." Bakin sai kai a kunnenta ya ce, "Ni ma zan canza, iri ɗaya za mu saka." Cikin jin daɗi ta ce, "To." Faɗinsa suka je suka canzo, kasancewar Yasmin akwai kayanta a can. Cikin birgewa suka fito kamar jiya ba su ɓata ba. Dogarawa da kuyangu kai, dole mu yi ribas domin wannan labarin, wannan gurin ya kamata in ƙara maimaitawa. Dogarawa da kuyangu sai kallonta suke cikin birgewa. Da kansa ya buɗe mata mota ta shiga gidan gaba, ya zagaya gun zaman direba ya zauna don ya sanar da gadinsa kada wanda ya biyo shi. A wani haɗaɗɗen shopping mall suka yi parking, ya buɗe mata ta fito, ya wani riko ta haɗe da riƙe mata handbag ɗinta. A daidai kuma lokacin direban Salma zai wuce da ita kuma ta ga Yarima shi da wata shuwa Arab. Dan aranta ya bata ba Bahaushiya ba ce. A tsawace ta ce wa direban ya tsaya. Zuge gilas ɗin motar ta yi tana kallon su har suka shiga cikin mall ɗin. A fili ta ce, "Oh, wato ya zama mijinta ce tunda har da riƙe mata handbag." Jiki a sanye ya haɗe da mummunar ƙuduri a ranta ta ce wa direban, "Mu je ka kai ni gida, na fasa yin shopping ɗin," dan ta tsorata da kyawun Yasmin. Su Yarima kuwa suna shiga gun kayan lashe-lashe suka wuce. Yasmin sarkin shan zaki tana zubawa, tush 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 suke ji alamar harbin bindiga. A tsorace Yasmin ta juyo haɗe da rungume Yarima ta baya, ta kwantar da kanta a bayansa, jikinta sai rawa yake saboda tsoro. Shi ko Yarima sai ƙara ɓoye Yasmin yake a bayansa don ya fahimci ‘yan fashi ne suka shigo za su yi fashi. Saurin jan Yasmin yayi suka matsa wani ɗan lungu dan ya ji ƙarar shigowar su ciki, haɗe da maida ta bayansa ya ɓoye ta. Ita kuwa jikinta sai rawa yake. Shi kuwa Yarima baya ba ta kansa yake, addu'arsa Allah ya tsare masa Yasmin ɗinsa. Sai yanzu ya ji haushin rashin zuwansa da gaɗinsa. ‘Yan fashi ne suka shigo da bindigogi, fuskar su a rufe, idanuwansu kawai kake gani. Su biyar ne ƙatti majiya ƙarfi waɗanda ko yaya kai ko ba bindiga za su yi fashi a cikin gurin. Gun kashiya suka nufa, suka lodi kuɗi son ransu, suna niyyar fita. Cikin rashin sa idanuwan ogansu ya sauka kan Yasmin, a take ya kwaɗaita da ita. Subhanallah. Yarima da ke duke gaban Yasmin ya juyo don ganin ko sun tafi. Kawai ya ga ɗan fashi ɗaya ya nufo su ya ƙure Yasmin da ido. Wani mummunar faɗuwar gaba ya ji, bai yi aune ba ya ga dan rashin yana ƙoƙarin fisgo Yasmin da ke bayansa. Cikin rashin tsoro Yarima ya miƙe a fusace, cikin isa da lafiya ya ce, "Malam, lafiya kuwa? Me kake ƙoƙarin yi ma matata?" Cikin isa da rashin ya ce, "Raping ɗinta zan yi." Kafin Yarima ya ce wani abu, ‘yan fashi guda biyu sun riƙe sa. Ogan ya ja Yasmin da ke kuka tana kiran Yarimanta. Agun ya kwantar da ita yana ƙoƙarin cire bel ɗinsa. Yarima cikin wani ƙarfi da ya zo masa ya fisge daga gunsu da gudu, ya wani tsalle haɗe da sa shaƙe wuyarsa, ya daki gaban ɗan fashin iya ƙarfinsa. Wata razananniyar ƙara ɗan fashin ya saki haɗe da dafe gun yana cewa, "Ya nakasa ne." Yasmin kuwa ta yi mamakin jarumta sai da ransa irin sai da ran da Yarima yi a gun waɗannan marasa imani. Ba ta yi aune bai yi aune bai ji Yarima ya ƙara sakamako harbinsa da suka ba ta yi aune ba ta ji Yarima ya yi ƙara sakamakon harbinsa da suka yi a ƙafarsa ta dama. Da gudu Yasmin ta faɗa jikinsa tana jijjiga sa, tana kuka kamar ranta zai fita don ta san dalilin ta aka yi haka. A daidai lokacin kuma suna shiga. To, ma'abota saurare, wannan gurin da na yi iya bakin ƙoƙari na kalli na nemo wannan feji na rasa. So ku yi haƙuri, idan dai har Allah ya sa muka samu feji zan kawo mana. Kada ku manta, sun harbe shi a ƙafa, ya yi yunƙuri, ko in ce ta yunƙura wurin kare mijinta, ta faɗa a jikin shi. To koya abin zai kasance, duk da dai ya yi ƙoƙarin sumar da ogan nasu gaba ɗaya. Lallai kam bindiga tana da wani abu na daban.
Saboda haka mu tafi a inda za mu kasance a shafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Bayan sallar isha'i, Yarima na toilet, Maryam da Salim suka shigo tare. Bayan sun gaisa da yi wa Yasmin ya jiki, a hankali Yasmin ta ce, "Ku ina fushi da ku sosai, sai ma yanzu kuka ga damar zuwa duba mijina, ba ku damu da shi ba ko?" Maryam ta ce, "Sorry aunty, wallahi kin san muna Islamiya tun safe sai magariba muke dawowa. Momi ta sanar da mu, shine na cewa yaya Salim mu shirya mu tafi." Salim ya yi saurin cewa, "Waye yayan?" Anti Maryam. Dariya suka yi gaba ɗaya. Yasmin ta ce, "Oh, Allah ya shirye ku yaran nan, ke kuma duk inda zaki yana biye da ke kamar jela." Murmushi Salim ya ce, "A school ma twins ake ce mana." Yasmin ta ce, In ta yi aure dole ka rabu da ita ai." Haɗe rai Salim ya ce, "Eh to, amma ai can gidanta zan koma, anti." Yasmin ta ce, Sai ka saka ta ni ma ai." Maryam ta yi saurin cewa, "Wai anti, wannan ya Umar ɗin da ya zo gida rannan a ina yake karatu?" Yasmin ba ta yi tunanin komai ba ta ce, "A'a, yana ƙasar waye, yana ƙasar waje, bari na kira, yana ƙasar mu ma yanzu, bari dai na kira miki shi na faɗa masa my prince baya jin daɗi." Maryam kuwa ƙuri ta yi da ido tana tuna kyakkyawan suran ya Umar. Yasmin kuwa tana kira ya shiga, ya ɗaga ya ce, "Hello ya Umar, ina wuni?" Dan a can marece ne. Ya ce, "Lafiya lau bebin Yarima." Dariya ta ce, "Haka ma zaka ce ko?" Ya ce, "Eh eh mana, dama ina son tambayar ki, wace ce wannan yar farar yarinya da na samu a fat ɗinku rannan da na je gidanku?" Murmushi ta ce, "Oh, wai Maryam ƙanwar my friend ce." Shiru Maryam ta yi tana kallon Yasmin, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ya ce son ta yake, saboda tun da ta gan shi ta kasa sukuni. Ya Umar ya ce, "Oh to na hakura, ta fi ƙarfi na, ni talaka ne." Dariya Yasmin ta yi ganin ga Maryam a gurin, sai ta ce, "Mu yi magana, my prince ne babu lafiya." Nan ta sanar da shi. Salati ya haɗe da yi musu jaje, ya ce zai kira Yarima. A daidai nan Yarima ya fito daga toilet ɗinsu. Su Maryam suka gaida shi da yi masa jaje, ya amsa fuska a sake babu kunya, ya zauna kusa da Yasmin haɗe da riƙe mata hannu ya ce, "Baby, ke da waye kike surutu?" Ta ce, "Ya Umar ne." Ya ce zai kira ki anjima. "Ok, to shikenan." Salim ya kalli Maryam ya ce, "Anti Maryam, mu je ko?" Harara Yarima aiko masa ya ce, "Oh, yaran nan ka zama na mata, ko ina ta saka kafa kana manne da ita. Bari wannan iye din za ka zana SSCE can Cairo, kai ma zan sa Abba ya kai ka, duk a huta da wannan shi shigewar da kake mata." Salim kamar yayi kuka, shi da Maryam sai haƙuri suke ba wa Yarima. Yayi musu banza haɗe da yin kwanciyarsa kan cinyar Yasmin. Ita ko Yasmin sai dariya take musu. Tsaki Yarima ya ce, "Dalla malamai ku tafi, kun cika min kunne da surutu." A sannan Yasmin ta yi magana ta ce, "Kada ku damu, kun ji, kuna tare." Ba su ce komai ba suka fita sum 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 tamkar wanda ba su da gaskiya. Yasmin ta shafa kan Yarima ta ce, "Oh my prince, ka saka man yaro na ido ya fito. Dan Allah ka cire idon da ka saka masa nan kaji." Murmushi ya ce, "Baby, yaran nan akwai su da ban haushi. Ji dan Allah, sai wani manne mata yake, da a ce kamar ba iyaye ɗaya ba ne sai ya aure ta." Yasmin ta ce, "To ba ƙaninta ba ne?" Ya ce, "Shekara fa ɗaya ne ya bata." Ya ce ta bashi. Ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya auren ƙanina ba." Kafin Yarima yi magana, Anti Lubuna da Hanan da su Munib da Muniba sun shigo room ɗin. Sai wani yatsi ne da ‘yan harare-harare suke yi. Anti Lubuna ke haɗe da cin magani tamkar wanda za ta kashe Yasmin take ji. Munib da Muniba kuwa gefen Yasmin suka tsaya suna mata surutu da gaida ita, ko da Yarima ba su yi ba. Bayan sun gama gaisawa da Yarima, wanda ke mamakin yaushe twins suka san Yasmin har suka yi irin wannan shakuwar. Hanan ta kalli Yasmin ta ce, "Anti, ina wuni, ya mai jikin?" Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Ina yi ne maman twins, mai jiki ya samu sauƙi." Hanan ta ce, "To kura ku sarakan surutu, ba ku ga uncle ɗin ba ne sai antin ku kuke." Yasmin ta kalli Lubuna ta ce, "Anti, ina wuni?" Kamar a dole a takure ta ce, "Lafiya," haɗe da cewa, "Hanan, ke sarkin shishigi, ki same ni a waje gun su Ammi." Tana faɗin hakan fu ta fice. Girgiza kai Hanan ta yi ta ce, "Anti, bara mu je gun su Ammi." Yasmin ta ce, "To a bar min twins ɗin a nan." Yar dariya Hanan ta yi ta fice. A sannan Yarima ya ɗaga cinyar Yasmin ya kalle yanayin fuskarta ko ta damu da abun da Anti Lubna ta yi mata. Sai ya ga babu alamar komai, sai ma surutu da twins da take yi. A hankali ce, "Oh to, tunda ba za ku yi min magana ba, zan daina muku shopping."
Tsalle suka yi haɗe da cewa, ai ko baka yi mana ba, anti tana yi mana, ko ta aika mana da shi a gida. Kuma fa har karatu ta koya mana, ta ce babu kyau yin zagi ko ƙarya, kuma mai jin maganar iyayensa ɗan aljanna ne ko anti? Yarima shiru yayi haɗe da yi musu kuri da ido, yana jin daɗin auren Yasmin da ya yi a rayuwarsa. Tabbas ya samu mace ta gari, ya san yaransa za su samu tarbiyya mai kyau a gunta. Wani santa da ƙaunarta suka sake mamaye masa zuciya. Sai dai wani gefe na zuciyarsa yana mamakin dalilin da ya sa Anti Lubuna ba ta son Yasmin. Ya san Yasmin na son danginsa kuma tana musu alkhairi, wani ya sani ko da ba a sani ba, ya san cewa ana yi ko da shi bai sani ba kuma bata faɗa ba. Muryar Hanan ce ta dawo da shi tunaninsa, tana yi wa Yasmin sallama haɗe da jan hannun twins, ta ce, yaya, Allah ya ƙara amin, na gode, suka fita. Kallon Yasmin ya ce, ni yaushe zaki bani bebin? Ya faɗa fuskar kalar tausayi, duk sai Yasmin ta ji ya bata tausayi dan ta lura yana da son yara. Hannuwansa ta riƙe a hankali ta ce, insha Allah za mu samu yara, ka ji yaya na? In ta kular maka da su ko? Amma za ka taya ni rainon su ko? Murmushin farin ciki ya ce, eh mana baby, ai komai kike so zan miki, I love you. Amin. Ammi ce ta murɗo ƙofar ta ce, Yasmin, har ƙarfe 9 ta yi, ki zo ga direba can zai kai mu gida mu wuce. Da sauri Yarima ya ce, Ammi, in kuma ta tafi wa zai yi jinya ta? Gaskiya ni a barta anan. Yasmin ta ce, a'a Ammi, ni gunsa zan kwana na kula da shi. Baki buɗe Ammi ke kallon su tana salati haɗi da cewa, son yaushe ka zama mara kunya har ka koyar da Yasmin? Ni dai na san ba haka take ba wallahi. Kallon Yasmin Ammi ta ce, sarkin gida da gaɗinsa za su kwana da shi. A mamakinta sai ta ga Yasmin na yin hawaye. Yarima ya riƙe hannuwanta ya ce, please Ammi, ki barta ta kula da ni, na roƙe ki. Kin ga kuka take. Please, ya faɗa kamar zai yi kukan shi ma. Kwata-kwata Ammi ba su bata haushi ba, sai ma sha'awa da suka bata, don babu abun da ya kai soyayya daɗi a duniya. Ta yi mamakin wannan soyayyar tasu. Murmushi ta ce, yi haƙuri kin ji tata, tsokanar ki nake, dama ke za ki tsaya ki kula da mijinki. Sallama na zo yi muku. Tana faɗin haka ta fita. Yarima ya rungumi Yasmin yana sinsinar wuyanta ya ce, I love you, I love you, I love you. Shiru ta yi bata ce komai ba. A razana ya ɗago a zuciyarsa yana cewa, kadai a ce ba ta sona. Baby, do you love me? Yes or no? Please answer me. Hawayen Yasmin kawai take, amma fa na farin ciki, sai dai bata nuna na farin cikin bane. Murya na rawa ta ce, ka manta da kace baka sona, ka tsane ni, ba za ka taɓa sona ba har abada. Ka fi ƙarfin hakan, sai yanzu za ka ce kana sona. A rikice ya riƙe hannunta ya ce, wallahi Yasmin, ya kike? Ki yadda da ni, ko a lokacin ban san ke bace, wallahi sai da na dawo daga Jordan na san ke ce na aura, kuma ai daga lokacin ban sake miki komai ba. Wallahi tun ranar da na fara ganin ki a gadin nan na fara san ki. A lokacin da na hango ku ke da ƙawarki kunna sa'insa, duk da bana jin abin da kuke cewa, na fahimci musu kuke yi. Shine na je na tsokane ki, dan a lokacin ina jin nauyin furta wata ƴa mace kalmar so, saboda yadda ƴan mata ke tururuwa cewa suna sona. A lokacin kika watsa min lemo, tabbas na jawo shi, kuma ban yi niyyar tafiya da ke, sai na yi wani tunani, bara na tafi da ke na gwada tarbiyyar ki tukunna. Shine na je da ke kina kuka kina zagi na, har muka shiga ciki kika fara bani haƙuri, na mai da ke gida. Fitar da kika yi lokacin da kika ganni a falo, na je na yi ta dariya ganin yadda kika tsorata, babu bakin tsiwa da rashin kunya. Shine dubara ta faɗo min, na je na ce sai kin wanke kayan ki tafi ko ki kwana a nan. Wankewar da kika yi ya tabbatar mun kina da tarbiyya, ba kya son kwana wani gu a matsayin ki na budurwa, kuma kin tsorata kin ɗauka rafin ɗin ki zan yi. Ya ci gaba da cewa, bayan kin tafi sai na yi ta tunani kamar fa bata da kyau, kada wani abu ya samar min ke. Da sauri na zagaya gun da mai flowers ruwa yake, na ce ya je da mashin waje ya kai ki gida, ya ce ki zo zai taimaka miki. Na fasalta mishi ke kalar kayan da ke jikinki, amma sai na ce masa ni ma ban san ki ba, na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni kuma ba na son komawa cikin gari. Babu musu ya ce to, ya tafi. Bayan ya dawo daga kaiki sai ya ce mun ai ke yar anguwarsu ce, ya san ki ma. Na ce Allah sarki, sadda kika ganni a school naku tabbas ban san ke bace ba shi yayi wa haka, sai da na ɗago ki tukun.
Ni ma gun wani malami na je abokina ban same shi ba. Tabbas bijumi ɗin da kika watsa min na ji zafin abun sosai har ga Allah. Da na so sake bincike a kanki sai na fasa. Ko a kotu ban san ke bace na kare, sai bayan na je Jordan na gane hakan sadda na je gaishe da Umma. Kuma a lokacin kina raina, har a Jordan ina tunanin ki sosai Yasmin, ke ce first love ɗina kuma ta ƙarshe insha Allah. Salma da kike ji ina faɗi wallahi bana son ta, kawai dai zan aure ta ne saboda tana sona sosai, tana min biyayya kuma za ta iya yin komai a kaina. A lokacin da na ganki na yi niyyar fasa aurenta, sai na tuna na mata alƙawari. To kuma sai Abba ya tare ni da cewa Alhaji Tsoho kakana ya min mata, shine fa gaba ɗaya na shiga ruɗani da damuwa. Mata mata har uku, sai na ji tsanar wacce aka aura min, ban san ke bace domin a lokacin ba na son ki. Ai Yarima yana gama bata wannan labarin, Yasmin ta yi ajiyar zuciya a hankali ta ce, "I love you too, my friends. Ni ma wallahi tun ranar da na watsa ma biju mai, tun ranar na fara son ka. Please kada ka ci amana ta, kaji?" Janyo ta yi jikinsa tare da haɗe bakinsa da nata, ya hau yi mata wani special kiss. Tallafe kansa ta yi tana shafawa suna mai da numfarfashi. Knock ɗin da aka yi ya ƙara tsaida musu hanzarinsu. Murya na rawa Yarima ya ce, "Waye?" Sarkin gida ya ce, "Ni ne ranka ya daɗe." Dan matsawa Yarima daga kusa da Yasmin sannan ya bashi izinin shigowa. Bayan nan ya shigo ya ce, "Dama mai martaba ya ce a zo a ji ko suna buƙatar wani abu." Yarima ya ce, "A'a." Sarkin gida ya ce, "To." Haɗe da fita Yasmin ta tashi ta rufe ƙofar. Kallonsa ta yi ta ce, "My prince, ko kana buƙatar wani abu?" Murmushi ya ce, "A'a my princess, ki zo dai mu kwanta, shine abun da nake buƙata." A hankali ta ce, "Please ka kwanta, kaga baka da lafiya kuma gadon yayi mana kaɗan. Kada na fama maka ciwo, zan kwanta ƙasa." Shiru ya bai ce komai ba ya kwanta. Da sauri Yasmin ta hau kan bed ɗin cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri in ranka ya ɓaci, ba zan koma ba, ba zan kuma yi maka ba, na daina, kaji?" Juyowa ya yi da ita gabansa ya shafa kanta ya ce, "Baby na, ke ba kya laifi a gona, kawai dai ba na son kina mun musu, kin ji ko? Idan na faɗa ki bi kawai." Ta ce, "To, na daina." Addu'a ya yi musu haɗe da matse ta a ƙirjinsa, a takure bacci ya awon gaba da su ba tare da ta fama masa ciwonsa ba. Washe gari bayan sun yi break har Yarima ya sha magani aka sake masa dressing haɗe da cewa ya bari sai an jima ya yi wanka, amma kada ya bari ruwa ya taɓa gun ciwon. Kallon Yasmin ya yi da ke gefensa ta yi shiru, murmushi ya ce, "My princess, ki je ki wanka ko?" Maƙi kafaɗa ta ce, "Ni ba zan iya yin wanka ba sai tare da kai, duk sadda ka tashi ni ma zan yi." Cikin jin daɗin kalaman nata ya ce, "To baby na, ai na san ni da ke ɗaya ne, amma ba na son ki fatakura." Murmushi ta ta haɗe da aza kanta gefen kafaɗarsa cikin shugaba ta ce, "Babu takura a tsakaninmu." Lumshe ido ya haɗe da cewa, "I am proud of you." Ƙofar Ammi ce ta buɗe, ita da kuyangunta suka shigo, har ƙasa Yasmin ta sauka ta gaida ita. Cikin sakin fuska Ammi ta amsa tare da tambayar mai jikin. Ta ce da sauƙi. Bayan sun gaisa da Yarima ya ce, "Ammi, wai yaushe za a bani sallama?" Ta ce, "Sai gobe insha Allah." Ya ce, "Ni dai na fi son yau koda da dare ne." Ammi ta ce, "To bari mu gani." Kallon Yasmin ta ce, "Oh yata, ki je gida ki yi wanka mana." Yarima ya katse ta Ammi da cewa, "A'a Ammi, ba yanzu ba, za ta yi sai an jima." Ta ce, "To ban gane sai an jima ba." Ya ce, "Eh, ni ma ai doctor ya ce na bari sai an jima na yi shi yasa." Shiru Ammi ta yi dan abun ya girmi tunaninta. Yasmin dai bata ce komai ba. Ammi ta fito babu jimawa Umman Yasmin ta zo ita da Inna Atika suka duba Yarima haɗe da kama kawo masa mutumin tasa wato fura da tuwon masara. Aiko ya ji daɗi kuma ya ci sosai. Yasmin ta yi mamakinsa amma bata nuna mata ba, ita ma ta sha furar dan mutumiyar ta ce. Saude ce tsaye yar gayu yar kawo Bala tare da saurayinta da ya aiko kiranta wanda yake fitowarta kenan ta yi masa sallama amma bai kalle ta ba. A hankali ta ce, "Musbahu, lafiya ka ƙi magana?" A fusace ce, "Lafiyar ta kawo hakan. Na zo ne na sanar da ke na fasa aurenki saboda na samu labarin mahaifinki maci amana ne. Ya kashe ƙaninsa, a yanzu haka ma an kashe babanki ta hanyar rataya a kotu. Saboda haka ba zan haɗa zuri'a da maciya amana ba, tunda ni ma wata rana za ki iya kashe ni ki gaji abun da na bari, tunda mahaifinki na da son abin duniya, ke ma za ki iya gadon har." Da sauri Saude ta katse sa a tsawace haɗe da cewa, "Ya isa, ya isa, cin fuskan ya yi yawa. Ba za ka zo har ƙofar gidanmu ka ci mutunci na da na iyayena ba, ba zai yiwu ba. Batun aure kuma sai mai dan ka fasa, kai ne autan maza?
Da zaka ce dan ka fasa aure na ya damin? Sai ka yi tafiyarka, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Tana faɗin haka ta shige gida rai a ɓace. Bash da ummansu ta samu a tsakar gida, cikin kuka ta yi musu bayanin abin da ya faru, haɗe da cewa baba ya yi mana baƙin fenti da ba za ta taɓa gogewa ba har abada. Bash ya yi ajiyar zuciya cikin takaici ce, ni ma haka muka yi da wacce nake zuwa gunta, amma ba komai, wani hanin ga Allah baiwa ne, sannan wani abun in ya faru Allah za mu fawwala ma. Nasiha mahaifiyarsu ta yi ta musu da kwantar musu da hankali, duk da ita daurewa kawai take yi don magana ta shige ta sosai matuƙa. Su Yarima kuwa haka ya dinga yan dubiya suka rinka zariya a gidan babu kakkautawa. Kowa suna sallama ana zuwa duba shi, kai Yarima akwai jama'a. Ko da suka isa gidan fat ɗinsu suka wuce suka yi wanka shi da Yasmin, sannan suka yi kwanciyarsu. Washe gari bayan sun gama kimtsawa, Yasmin na zaune, Yarima ya yi matashi da cinyarta, sai ga Kubra ta zo duba sa dan Yasmin ta sanar da ita. Bayan sun gaisa ta yi masa ya jiki, sai kallon su take tana tuna farkon haɗuwarsu. Ko ba a faɗa mata ba ta san dai yanzu son junansu suke. Ƙoƙarin tashi Kubra ke yi don tafiya. Salisu ya yi sallama haɗe da shigowa falon. Ya salam, Salisu ya faɗa a zuciyarsa saboda arba da ya yi da Kubra. A take ji ƙaunarta ta shige wa zuciyarsa don yana son mace wacce take da alaƙa da Yasmin, ko don ya samu irin so da ƙaunar da ake nuna wa Yarima. Yarima kuwa tsaf ya harbi jirgin Salis cikin tsokana ya ce, kai malam, ka yi shiru ka wani tsare ni da ido, ko ka yi magana ko ka tafi. Kubura da ta tsargu da kallon da Salis ke mata ta ce, to friend, sai an jima. Tashi Yasmin ta yi dan ta kama ta, sai zolaita take wannan ruwan love ai yayi yawa. Ita dai Yasmin dariya kawai ta yi har suka yi sallama ta dawo za ta shiga ciki dan ta lura Yarima baya son maza na kallonta. Salis ce, Gimbiya, ni dai gani da kokon barata, gaskiya kawar ki ta mun, please ki shigar da ni. Hararsa Yarima ya ce, ni matata ba yar wani aike ba ce, ka shigar da kanka. Murmushi Yasmin ta ce, ga numbanta sai ka shigar da kanka. Bayan kwana 2. Shin Yasmin ban cancanci ki so ni ba? Yasmin ta yi ajiyar zuciya. Wannan kalmar baya ce. Saboda haka na san Bintu za ta iya rikicewa ta gara ga ko da ke kai Bintu ta fi ni ganiya, wanda na sha ina ba da labari ma ban san me nake faɗa ba, amma tana da tsaf mai kunnuwa tara. To bayan kwana 2 Yarima ne kwance kan makeken bed ɗinsa yana jiran Yasmin ta zo su kwanta, tana faɗin Ammi za ta sha fura. Tsaki yayi ganin ta jima bata dawo ba, a fili ya ce, na san yaran nan ne su Maryam suka tsaye da ita. Sai juyi yake kan bed ɗin dan gaskiya yau ba zai haƙura ba, dan rabonsa da yayi sex da ita yau 5 days ji yake kamar yayi wata ne bai shiga ba. Gashi kuma ciwonsa ya warke, sai dai abun da ba za a rasa ba na abun nan ɗin nan, domin yana buƙatan abun nan ɗin. Jin ƙamshin turaren Yasmin ya saka shi waigowa, suna haɗa ido da ita ta yi murmushi haɗe da faɗawa jikinsa tana kukan shagwaba. Shafa kanta ya ce, to sarkin rigima menene? Turo baki ta ce, ba su Maryam ba ne? Murmushi ya ce, oh ashe ke da ƙannenki ne, to babu ruwana tsakaninku. Cikin shagwaba ta ce, wai dan na ce ba na so a fito da ankon ranar dina na ya Sagir, kowa ya saka kayansa wai a'a. Hancinta ya ja ya ce, rabu da su, kowa ya sai kayansa, ya sai kayan da ya ga dama, ba za ki je ba, dan kin san ma ba zan bar ki ba. Hauka nake, duk ga maza su kalle min ke, ai ban iya ba. Ihu da koke-koke kawai Yasmin ke yi, wanda zallar shagwaba ce kawai. Shi kuwa duk ya wani rikice yana ta aiki da rashi, daga nan kuma ya fara romansin ɗinta. Babu ɓata lokaci ta biye mishi tana maida mishi martani, sai dai kuma tana fargaba don in dai Yarima ya wuce 3 days ba su haɗu ba, duk ranar da suka haɗu fa sai ta ji a jikinta, domin wurin ya koma ya haɗe. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, hanyarsa kawai yake nema, amma fa lokacin ya gagara ganewa. Yayi yayi da yake idonsa gaba ɗaya baya gani. To a haka dai ina ga har ya samo kofan, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa yayin da ya samo kofan kawai ya zurma. Babu ɓata lokaci, tun Yasmin tana jurewa ta fara yin koke-koke, tun tana yin na shagwaba ta dawo yin na gaskiya, domin tana faji a jikinta babu laifi. Tana ƙoƙarin janye jikinta a nasa, ai sai hakan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya riƙe ta gam yana aikinsa. Domin Sai shure-shure take tana cewa, "Please yaya, kamun a hankali, zafi nake ji, wayyo umma, wayyo Allah na." Bakin ya tafke ya haɗe da nasa, daga nan fa sai shiru, tana ta yin turje-turje da ture-ture. Sai da ya samu cikakkiyar gamsuwa tukunna ya sarara mata, ya fara yi a hankali a hankali har ya fara mai da numfashi. Ita da juyawa ta yi, ita kaɗai ta san yadda take ji don ta gaji. Janyo ta yi jikinsa haɗe da aza ta kan ƙirjinsa, a hankali ya shafi kanta ya ce, "My princess, kin gaji ko? Wai yaushe za ki saba da abin nan?" A hankali ta ce, "Ni ban fa gaji ba, kawai dai bacci zan yi." Ƙara shigar da ita ya cikin ƙirjinsa ya ce, "To ki baccin a jikin nawa, kin ji ko?" Yana ƙoƙarin mai da abun ta ƙara gyaggyarawa ta hana. Shiru yana bubbuga bayanta don ta yi bacci. A fili ya ce, "Allah ya miki albarka Yasmin, Allah ya bar mu tare. Na san kin gaji saboda ba kya son in damu kika ce baki gaji ba. Ai na samu gamsuwa baby na, hakan ma ya ishe ni." A hankali ta ce, "Amin yaya, mu je mu yi wanka tukun ko?" Babu musu ya sungume ta suka tafi toilet. To ba zan bi su toilet ɗin ba, na zanna a nan ɗin ma abin ya min yawa. To washe gari bayan na dawo, Yasmin ce tsaye gaban miro tana fakin gashinta, ta ji an rungume ta ta baya. Kai, bai kamata ma fa na je gidan nan ba. Saboda haka zan dakata a nan sai mu haɗa littafi na shida don jin yadda za ta kaya, wanda littafi na shidan tare suke. Kada ku ba ma kanku wahala wurin nema. Binti ta ce a tura muku shi duka a rana ɗaya. Ku fa yi haƙuri da ni kamar yadda nake ba ku haƙuri. Ni ɗin ɗan adam ne ajizi. Mu da masoyin mu, ku yi haƙuri da ni. A kullum ina ƙoƙarin ba ku haƙuri saboda a duk lokacin da masoyinka ya guje ka, to fa kana cikin wani yanayi. Ka riƙe masoyanka, su suka riƙe ka tun daga lokacin da baka zama komai ba. Dan ka zama wani abu, kar ka nuna musu kana da hanyoyi da yawa. Saboda haka ina tare da ku 100%. Ni ba zan taɓa gudun ku ba, sai dai in har ku za ku guje ni. Ina tare da ku. Na gode sosai ko.